Suratul Anbiya, ka ɗauki aya ta 68, 69, 70, 71, ka ga darasi. Annabi Ibrahim a lokacinsa ɗaukansa aka yi a cikin wutar da ba a zuwa kusa da ita sai da majajjawa, aka jefa shi a wuta, yana fada ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kuni, wuta kasance, ita ma baiwar Allah ne, ki zama sanyi, amma ba irin sanyin firij mai cutarwa ba, sanyi lafiyayye kuma da aminci ga Ibrahim. Kawai sai igiyar ta da aka ɗaure shi ta ƙone, sai gashi akan wuta yana tafiya. Ita ce kalmar da qalaha Ibrahim, kamar yadda hadisin Ibnu Abbas ya faɗa a cikin Bukhari, hadisi na 4564. Ana jefa shi a wuta ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shikenan wutar, shikenan sai ta igiyar ta ƙone, wutar bata kona shi ba. Ga kissar Abu Muslimin al-Khawlani, Abdullahi ibn Thawun, iya cikin waɗanda suka rayu da fiyayyen halitta, amma bai taɓa ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya zama yana cikin al-mukhdirmun ake kiransu a wurin malaman hadisi. Lokacin aka yi wani sarki a Yaman, azzalimi mai cutar da mutane, yana da awar shi annabi ne, da wuta yake kona mutane. Wuta yayi cewa in ka masa tawaye shi ba annabi ba ne, sai a jefa ka a cikin wutan gaba ɗaya. Yasa aka kama Abu Muslim al-Khawlani, aka jefa shi a wuta. Ana jefa shi yana addu'a: ya man la yuhzamu junduhu wa la yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yana faɗan wannan, da aka jefa shi a wuta kawai, wallahi sai gashi yana tafiya akan wutan, ba abin da ya shafe shi. Wutar saboda zafinta, idan tsuntsu na wucewa ta sama yana faɗowa cikin da saboda tsananin zafi. Amma aka jefa mutum da kafarsa ya fito. Bai taɓa ga fiyayyen halitta ba, amma ya musulunta tun zamaninsa. Sai zamanin Sayyidina Abubakar ne shigo cikin garin Madina da Makka. Umar bin Khattab na ganin sai ya ce, ba kai ne Abu Muslim al? Sai ya ce, ni Abdullahi ibn Saun. Sai ya kira sunan da ba a sani ba dan an bi zanin alkuniyarsa. Sai ya ce, don Allah kai ne? Sai ya murmushi ya ce, ni ne. Umar bin Khattab ya kama shi, ya fashe da kuka, ya rungume shi, ya kai shi gaban Abubakar. Sai ya ce, to ga yau Abu Muslim al-Khawlani ya zo mana. Suna jin labarinsa, irin azabar da aka masa, amma yayi resisting. Amma da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wutar bata kona shi ba. Yan fashi ka gani akan hanya ne, a gidanka aka zo a cutar da kai, so ake a zalunce ka akan harkar karatunka ko kasuwancinka ko sana'arka ko sarautarka ko aikin gwamnatinka ko wani abun da kake yi, kowace harka kake a duniya, in aka shirya zalunci ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, ka ga aiki da gamawa, Allah zai maka maganin makiyanka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In ka ce hasbunallahu, kai jama'a, ba zai ma kare. Bari mu tashi akan hasbunallahu wa ni'mal wakil gobe da Allah.
Na'am, insha Allah.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم.